Kashi na 15. Duk da bata ɗauki gargaɗinsa da mahimmanci ba, sai ta kasa sakewa da Yasir gaba ɗaya yau. Kullum shi ke fita da ita su ciwo abinci a inda ya san za a samu abin da take iya ci. Amma yau sai ta ɓoye maganinsa, daga sallah ta makale a masallaci ta ƙi fita. Sai ma ta ɗauka Alƙur'ani ta hau karantawa. Sai da ta daidaici lokaci ya ja sosai, sannan ta fito. Kamar jira tana fitowar wani abokin aikin ta ya zo sanar mata tana da baƙo. Da mamaki take kallon sa don ba ta tunanin wani zai iya zuwa wajenta a yanzu. Daga Muzaffar har Dr. Jamal ba ta tunanin ganin wani a nan. Gara ma Muzaffar yakan zo idan ya daidaici sun tashi ya ce zai ɗauke ta, sai dai ba taɓa yarda ba. Kamar ba za ta je ba kuma, sai kuma ta ga gara ta je dai ta ga wane ne. Turistai lokacin da ta iso ta ga mai kiran nata. Zaune yake a cikin mota, sai dai kafarsa ɗaya na waje don ƙofar a buɗe yake. Ɗagowa ya yi daga latsawar da yake yana kallonta, don ƙamshin turarenta da takunta ya sanar masa da zuwanta, da ta kasa magana. Idanunta ta ɗauke daga kallonsa tana faɗin, "Good afternoon. Ni kike magaisuwa kina juyar da fuska?" Juyawa ta idanu cike da ƙwalla tana kallonsa. "Ni wallahi yaya ban san ni ma haka ba. Ba duk ka bi ka tsane ni, ka takura ni. Komai na yi a duniyar nan a wajen ka ban iya ba." Ta kare maganar da sakin siraran hawaye. Kallonta kawai yake ko kyaftawa babu. Ji ta kallon ya sake saka mata jin haushinsa. Juyawa ta da nufin barin wajen. "Kika bar wajen nan sai ranki ya ɓaci." Idanunta ta rumtse tana jin wasu zafafan hawaye da suka fi na farko na neman kubce mata. Ita kam ta rasa me ta tsare ma bawan Allah nan a duniya. Tana fatan watannin nan 7 da suka rage mata su maza su zo ta kammala abin da ya kawo ta ta bar ƙasar nan. Dama tun farko abin da ta guje mawa kenan, amma su mami suka kasa fahimtar ta. Haɗiye hawayen ce ba tare da ta bar su sun zubo ba, sannan ta jiyo gare sa. Yana a yanda yake har yanzu, sai dai idanunsa masu kwarjini da kaifin da ke hana ƙarfin halinta tasiri na nan tsaye kanta kyam har yanzu. Kasa jurar kallonsa ta yi ƙasa da nata, shi ma sai ya janye nasa. Juyawa ya kujerar gefensa ya ɗauko ledar da ke ajiye. Miƙa mata ya kansa tsaye. Ledar ta fara kalla tare da hannunsa da ke ɗaure da agogo da zoben azurfarsa da ya jima yana burge ta. Har addu'ar damar sace zoben ta taɓa yi a zuwa na ƙarshe da ta yi kafin wannan. Saurin ɗagowa ta tana kallonsa jin ya kamo hannunta cikin nasa. Ya wani sake ƙanƙance idanu cike da salon kallon da a duk sanda ya jefe ta da shi yake firgita ta. Ta fara son zame hannunta a hankali, nan gaba ɗaya lakar jikinta neman daina aiki take yi. Kanta ta fara juya masa tamkar mai ciwon wuya. Tana son zare idanunta daga cikin nasa amma ya ƙi bata damar hakan. Nan ma sai kawai ta sakar masa kukan ƙarya. Hannun nata ya saki a hankali bayan ya saka mata ledar. Kamar wadda ake control da remote, fit ta ɓace a wajen. Tsabar sauri har tuntuɓe ta yi, Allah dai ya taimake ta bata faɗi ba ta dafe gate. Murmushi ya saki mai ɗan sauti daga ƙirjinsa, yana kau da kansa ya mai da ƙafafunsa cikin motar tare da rufe ta ya bar wajen. Ita ma kwada ta shiga sai da ta samu jikin wata mota ta huta tare da share hawayen ƙaryarta, sannan ta buɗe ledar. Shawarma ce da ice cream sai yogurt da robar ruwa. Haka kawai sai kuma ta samu kanta da sakin murmushi. A fili ta ce, "Ga rashin mutunci, ga kirki idan ya so." Dariya ta sake kyalkyalewa da shi, don haka kawai drama ɗin tasu ta yanzu take maimaita kanta a zuciyarta, tana saka mata nishaɗi. Yau kam ta yi aniyar ko zai dake ta ba za ta yarda ta bi motarsa ba. Don haka kawai ragwantakar da ta nuna ɗazun a gabansa ke hana ta sukuni, sai dai murmushi ya kasa barin fuskarta har Yasir sai da ya kasa haƙuri ya tambaya. Yar dariya kawai ta masa bata ce komai ba. Ana tashi ita ce farkon fitowa. Ba ta son bin Yasir ɗin ba don tana jin tsoron tabbatar hukuncin yayi Sharif ba. Ba kuma ta buƙatar shiga ta tasa motar, shi ma gara ta hau napep. Sai dai kuma cikin rashin sa'a tana fitowa ta ci karo da motar tasa a wajen gate. Kuka kawai ya rage ta fasa ta huta. Ta tsaye ta kasa matsawa ga motar har tsawon wasu sakanni. Sauke gilas ɗin da dariyar Khalil ta sa ta sakin ajiyar zuciya. Dan tunda ta fito idonsa a kanta, "Ai ba mai motar bane, sai ki taho mu tafi, farar kura kawai." Allah ya ba za ka gane ba. Shi ya Sharif ɗin ne ya cika takura da hana mutane sukuni su ji daɗin rayuwa. Mai bi yana tsare mutuncin kayansa ne, kar ki ga laifinsa. Bata wani gane mai Khalil ɗin ke nufi ba, saboda da Hausa ya maganar ta buɗe ta. Ta shiga tana dariya kawai. Shi ma ya san bata gane ɗin ba, don haka ya dara. Tun daga waccan ranar Anam ta sake kafa wasan ɓuya da ya Sharif. Motar Khalil ta samu matsala sai kawai ta koma bin school bus na yaran gidan. Kasancewar suna fitar sassafe kafin Sharif daga tasi.
Da ya tsiri zuwa gidan da safe ya iso har sun wuce ma. Ana tashi kuma za ta yi ta fito ta tare Napep. Motar Yasir ma dai ta daina shiga, duk da ya ta bibiyarta da son jin ba'asi, tana tabbatar masa babu komai. Samarin ta biyu da suka fi takura ma rayuwarta ta ga sun rage manne mata, Dr. Jamal da Muzaffar. Kowannensu kuma yana da gurbi na musamman da ta ajiye sa, don ko ba komai suna saka ta nishaɗi a wasu ɓangarorin na rayuwa. Sai dai ta gagara neman jin dalilin kowannensu akan ɗan janye mata da yayi. Gara ma Muzaffar sukan ɗan yi waya jefi-jefi ko chat wasu ranakun. A gidan nasu kuwa ba ta da wata damuwa sai su Husaina wata ran. Dan idan rashin kunyar su ya tashi sukan mata, sai dai bakin su na shan bugu don ba ta ɗaga musu ƙafa. Ta daina zuwa gaida Momi da Gwaggo, sai in ta ritsa sun haɗu a hanya ta sinne kai wajen gaishe su. Ko kallon ta ba sa yi, dan a ganin su ma ƙin zuwa gaishe sun ta taimake su, ko ba komai sukan manta da wanzuwarta a gidan. Hakan baya damunta, takan wataya tsakanin sashen Anti Amarya da Mum abinta. Ita da Aisha da sauran yaran gidan kuwa sai sambarka. Haka ma Daɗi da Abba a koda yaushe cikin bama rayuwarta kulawa suke fiye ma da yaransu. Don kullum da tsarabar da waninsu zai kawo mata gidan da kuma mata nasihar tsare mutuncinta suke. Kusan kwanaki 10 kenan ba su haɗu da Sharif ba. Sai a yau da aka yi sa ranar auren Mahir, da san bata san da zancen auren ba, sai da ta ga akwatuna a sashen Mom. Aka ce na auren Mahir ne, yau za a saka rana da kai akwatunan. Ta yi mamaki sosai, sai dai bata ce komai ba. Sai daga baya Aisha ke bata labarin ai Mahir din baya son auren. Momi ce ta takura kamar yadda ta takura ma Sharif shi ma. Auren zumunci ne da ɗiyar ƙanwarta sosai. Anam sai ta mamakin hali irin na Momi. A garinta ta cika takura ma 'ya'yanta a gidan, musamman ya Sharif da ya Mahir ɗin. Gashi suna mata matuƙar biyayya fiye da duk sauran yaranta. Dan ta sha ganin Momi na ma Aisha da su sai na faɗa suna ƙunƙuni. Ita ce ma ke ma Aisha faɗa da nuna mata illar hakan ga iyaye. Sai kuma gashi masu mata biyayyar sun fi shan wahala a hannunta fiye da su Aishan da sai abin da suke so suke yi. Bata bi ta kan duk hayaniyar da ake a gidan ba, kasancewar ma a sashen man bakin da za su je kai kayan suke isowa. Sai ta fito da mun wucewar ta sashen Anti Amarya ta huta, dan Asabar ne. Kamar ta juya ta ji lokacin da ta ga motar sana ƙoƙarin yin fakin gab da sashen Mom ɗin, amma sai ta dake ta fuske za ta wuce abinta. Siririn tsakin da ta ji an yi daidai za ta gitta ya tilasta ta juyowa. Nan san bai yi kama da tsakin Yaya Sharif ba. Faɗuwa ce a tsaye cikin shigar Madam Gizna. Shadda da ta ci uban aiki sai walwali take, tabbas ta yi kyau sosai. A nan ta sakar mata wani murmushin kularwa da kashe mata ido ɗaya ta ci gaba da tafiyarta. Kusan ɗan cin karo suka da Sharif da ya zagayo waya manne a kunnensa yana magana. Shi ma dai sanye yake cikin shadda fara tas da ta masa kyau, ta fiddo sa asalin bahaushensa ɗan arewa don har da hula. Ta ɗan ja baya yayin da shi kuma ya tsaya cak don gaba ɗaya hankalinsa akan waya yake. Bai ma san wainar da suke toyawa da Faɗuwa ba. Kallonsa ta tana wani ƙyaƙƙyauta idanu, sai kuma ta tunzura baki gaba ganin kallon nata da yake shi ma tamkar idanunsa za su cinye ta. "Good morning," ta faɗa tana gitta sa da ‘yar sassarfa. Cikin basarwa ya ci gaba da wayarsa, hakan sai ya ma Faɗuwa da ta tsare su da idanu daɗi har da matsowa za ta rungume sa. Ya kauce mata yana nuna mata sashen Mom. Cikin shagwaɓewa ta ce masa, "Ni dai ka gama mun shiga tare. Allah kunya nake ji." Sarai ya san ƙarya take yi, amma sai bai ci mata komai ba har ya kammala. Gaba ya ta bisa a baya. Ba ta buƙatar zaman tunanin abin da ya shafi waninsu, don haka ta yi connecting Bluetooth ɗinta ta manna a kunne. A hankali ta kai kwance bisa grass carpet da ke a ɗan ƙaramin garden ɗin da ke bayan ɗakin Anti Amarya. Tana lumshe idanunta cike da nishaɗi. Don waƙar da take saurare tana matuƙar santa. Mawaƙin ɗan ƙasar Malaysia ne, waƙar ma an yi ta ne da yaren Mali, sai dai an cakuɗa da Turanci. Ta yi nisa sosai wajen sauraron waƙar, fuskar ta shimfiɗe da murmushi. Ga idanunta a lamshe, sanyin inuwar wajen na ƙara girmama nishaɗinta. Bakinta sai motsawa yake a hankali alamar bin waƙar take yi. Jin ƙamshinsa ya ƙara ƙarfi cikin hancinta, ya sa ta kasa ci gaba da jurewa, ta buɗe ido a hankali ba tare da tabbacin mai ƙamshin ba ne a wajen. Sai dai kuma cin karo da shi ɗin tsaye ya saka ta ɗauki numfashi na wucin gadi. Da sauri ta tashi zaune, duk tana jin ta a dabarce. Hijab ɗinta da ke gefe ajiye ta ɗauka ta rufa ma jikinta da ke sanye da wando tirikwata da top ƙarama. Zafi ne ya ishe ta ta saka su kasancewar a ɗaki take. Sai da ta ji hayaniyar mutane za su dame ta, ta sako hijab kawai ta fito. Ganin babu kowa a nan ya sa ta cirewa ta ajiye nan ta samu iska mai kyau ta shige ta. Rigarsa ya ɗan tattare sama ya zauna shi ma bisa grass carpet ɗin ke a share tas, don Anti Amarya kullum cikin kulawa take da wajen saboda tsananin gadin da take yi. Mace ce 'yar gaye mai son hutu da gudun yawan hayaniya. Duk da Anam ta ji wani irin irin da zaman nasa wajen, amma sai ta dake abinta. Sai dai ta kasa ci gaba da bin waƙar da ke ta maimaita kanta. Shi ma da tun zuwansa wajen bai ce komai ba. Kallonta kawai yayi na wasu 'yan sakanni, sai kuma ya kai hannunsa kunnenta ya zare Bluetooth ɗin ya saka a nasa kunnen. Juyowa ta tana kallonsa da mamaki, ya lumshe idanu ya buɗe tare da kau da su a kanta yana sauraron waƙar. Waye mawaƙin nan? Cikin shakku da mamakinsa ta kalle sa. Ganin zai kallo ta, ta saurin janye idanunta a kansa, ta ba sa amsa cike da basarwa. Ɗan murmushi ya dan ya riga ya ganta ya iya waƙa gaskiya kuma cikin natsuwa da ma'ana. Ita ma murmushi ta yi a karon farko tana duban sa. Shi yasa nake son waƙoƙinsa sosai ni ma ai. Ba shi da hayaniya, sannan duk abin da zai faɗa yakan dace da furucin zuciyoyi. Tsare ta ɗanyi da idanunsa, hakan yasa ta kauda nata. Wani furuci ne ke dacewa da ma'anar zuciyoyi? A yanda ya tambayar tamkar mai raɗa ya sa ta juyowa ta sake kallonsa. Sai kuma ta janye su, har yanzu murmushinta bai ɓace ba. Ya bai zama lallai tunanina da na kowa ya zama iri ɗaya ba ai. Za ta iya yiwuwa ni ce kaɗai ke fassara haka ko fahimta a lokacin da nake jin waƙoƙin nasa. Nice. Kin gani ma sai ki tura min, maybe na fahimci irin take fahimtar ko? Ki sa min duka waƙoƙinsa ta WhatsApp. To ai bani da lambar ka. Cikin ido yake kallon ta, ta rusunar da nata don ba za ta iya jurewa ba. Shi ma sai ɗauke nasa ya maida ga tsuntsaye biyu da ke shan ruwa a ɗan kaskon da Anti Amarya kan zuba don su. Baki so hakan ba ne, shi yasa baki da ita. Murmushi kawai tai, amma bata ce komai ba. Ta dai ci gaba da kallon tsuntsayen kamar yadda shi ma har yanzu idon na kansu. Shiru kusan mintuna 3, tashin tsuntsayen ya sa shi katse shirin nasu da faɗin, "Zan yi tafiya zuwa China, kuma zan jima don zan samu aƙalla kwanaki 100 a can ko ƙasa da haka insha Allah." Mamakin sai ya sa ta ɗagowa ta dube sa. Kasancewar nasa idon na kanta ya sa shi ɗan lumshewa alamar tabbatarwa. Ba ta da zaɓin da ya wuce kaɗa masa nata kan ita ma. Allah ya tsare hanya ya kuma ba da abin da za a je nema mai albarka. Ya tsare ka daga haramun ya haɗa ka da halal. Ajiyar zuciya ta mai ƙarfi har ta kai ta sake ɗagowa ta kalle sa. Murmushi ya sakar mata irin wanda za ta iya rantsewa ba taɓa cin karo da shi a gare ta ba. Ta ɗan yi tsam tana kallon sa. Gaba ɗaya ganin al'amarin nasu take na yau kamar almara. Lakace mata hanci da ya sa ta saurin ɗauke kai cike da kunyar kanta. Ya ɗan murmusa yana gyara zamansa. "Za ki koma gidana ke da Aisha, ku zauna har na dawo." What? Yaya ni ɗin? A inda ta magana ya sa shi kafe ta da idanunsa sosai. Ba za ki je ba kenan? Fuska ta ɓata da tura baki gaba. To ai ni dai ka san ba ma shiri da matarka. Idan kika je zama yanzu, ai sai ku fara shirin kafin na har abada. Ba wani fahimtar sa ta yi sosai ba, saboda da Hausa ya magana, amma sai ta girgiza kanta. No, ba za mu taɓa shiri da matar can taka ba. Dan na ma kusa fara kai mata naushi idan tana ci gaba da min kallon banza. Kar ta ɗauka tsawonta da girman jiki zai razana ni. Ina take magana cike da masifa da tsiwa ya bashi dariya sosai. Ya kar da kai gefe yana murmushi kafin ya sake juyowa fuska a haɗe yana kallonta. Matar ta za ki nausa? Bata ce komai ba, sai dai ta sake tura baki gaba. Zai yi magana ring ɗin wayarsa ya dakatar da shi. Momi ce, da haka ya kai kunne cike da ladab yana sallama. Kana ina ne wai, Sharif? Ga matarka sai amai take ana duk ta galabaita, ka zo ku je asibiti. Ya Allah, ya faɗa a hankali yana limshe ido. Okay momi, ina zuwa. Amma bara na kira Jamal, kin san yau weekend ne, ba lalle mu samu yadda muke so a asibitin ba. To ya hanzarta dan Allah. Okay, bara na kira sa ɗin. Ko da yanke wayar kasa haƙuri a nan tai dan bata san wa aka ce bai da lafiyar ba. Ya waye za a kai asibiti? Yana ƙoƙarin kiran Dr. Jamal ya bata amsa kai tsaye. Faduwa ce ke ta amai wai duk ta galabaita. Sosai ta nuna jimamanta kasancewarta mutum mai tausayi. Ayya, Allah ya bata lafiya. Dama bata da lafiya kuma kar da ta fito yaya? Ai da ka barta a gida tunda kowa ya san ciwo. Murmushi ya dan fuskar. Rashin ɗaukar wayar Dr. Jamal ɗin ta ba shi damar bata amsa. Ba ya kwance take ba, yanzu ma ina ga ta ji kamshin abin da bata so ne, shine aman ya zo. Kallon ta cikin mamakin amsar tasa, sai dai kafin ta ce wani abu, kiran momi ya katse sa. Ɗagowa yana miƙewa, "Momi, na kira bai ɗaga ba, maybe baya kusa." Yauwa, gashi ma yana kira na, ina zuwa. Yankewa momi ta, shi kuma ya samu damar ɗaga kiran Dr. Jamal ɗin. Ya ɗan matsa daga wajen Anam ɗin suna magana. Da kallo ta bisa sai kuma ta ɗan ɗage kafaɗa da ɗauke kanta cikin ɗan taɓe baki.
Hijab ɗin da take ta faman ƙudundune jikinta ta warware ta sanya da kyau. Ita ma ta miƙe da nufin komawa sashen Anti Amarya. Ta yi kwanciyarta kawai ko ɗan chat ta yi da ƙawayenta na Malaysia. Ya gama magana da Dr. Jamal ya jiyo kawai ya hango ta har ta kai ƙofar baya ta kicin ɗin Anti Amarya. Idanu ya tsira mata har ta ɓace maganinsa, ya ɗan ja numfashi tare da barin wajen shi ma. A sashen Momi Faɗuwa sai sake langabewa take ganin yadda Momi da Mama suka rikice. Na ita ma Mama Gwaggo Halima ta zo wajen saka ranar ta Mahir. A haka ya shigo ya same su zagaye da ita, sai kawai ta fashe masa da kuka tana miƙa masa hannu, wai ita fa yanzu za ta mutu. Cijewa ya yi kamar ma bai ga hannun da take miƙo masa ba, ko ba komai ai sa raga don iyayensu. Sannan ya mata tare da zama yana gaida Mama. Cikin kulawa ta amsa masa ita ma, dama ba ta da lafiya ne haka babana? Dan duban Faɗuwa ya janye idanunsa. No mama, ba wai tana kwance ba ne, kawai dai idan ta ji ƙamshin abin da bata so ne take amai, amma bai ma taɓa kaiwa kamar na yau ba. Kallon juna mama da Momi suka, kowanne zuciya cike da son ƙarin bayani, sai dai sun san ba lallai su samu daga Sharif ɗin ba, bara kawai su jira zuwan Jamal. Babu ko wani jimawa Jamal ya iso, Sharif ɗin ne ya fita ya shigo da shi. Bayan ya gaishe su ne ya ɗan yi ma Faɗuwa tambayoyi tana amsa masa da ƙyar. Daga ƙarshe ya bata tsinken gwaji, ina ga yi amfani da wannan mu gani ko abin da nake zargi ne, in ba shi ɗin ba ne sai na ɗeba jininki. Momi ce ta amsa, ta kama ta suka shiga toilet ɗin nan cikin falo. Bayan wasu mintuna suka kawo mata tsinken kamar yadda ya buƙata. Murmushi ya saki yana mai kallon Sharif cikin ido, ya ɗauke kansa da maidawa ga su Momi. To ina gama ba sai ta kai mu ga gwajin jinin ba a yanzu yanzun nan, don abin da nake zargin ne dai. Ko zuwa Monday za ta iya zuwa asibiti ta same ni, Allah ya inganta ya ƙara lafiya. Bara na bata wannan maganin, zai sa ta ɗan samu natsuwa daga galabaitar da ta yi na yin aman. Sosai bakunan su Momi yake a washe yayin da sasana suka cika falon da ihun murna. Suna faman rungume Fadawa. Shi dai uban gayyar tuni sun fice shi, shi da Dr. Jamal. Sai dai har cikin ransa ya ji daɗi duk da ya jima da zargin hakan a ransa. Dr. Jamal ya sake masa congrats. Cikin tsokana yana faɗin, lallai abokina ka zama namijin duniya, irin wannan bugu na daga kai sai mai tsaron gida haka, Allah ya inganta mana. Ɗan iska ka ji da shi, yanzu ina ka nufa? Gida ya kamata na koma, amma tun da ka kawo ni nan ni ma bara ne mata fulawa ɗin ban ruwa. Ya ƙare maganar yana lalaban lambar Anam. Sarai ya fahimce sa, don haka bai ce komai ba, sai ma basar da zancen yi kamar bai ji ba. Kusan sau uku yana kira bai response ba. Ba response. Ya ɗan ɗage kafaɗa yana duban Sharif. Musti, ina ga yarinyar nan bata kusa da wayar. Bara kawai na wuce. Na dawo taɗin dare. Yaushe ne tafiyar taka jibin? Zan wuce da safe ne don zan fara shiga Abuja. Daga can zan wuce. Ok, to dama da yamma zan shigo gida insha Allah. Salama suka yi wuce, shi kuma ya koma wajen su Momi da suka rasa sabuwar tarairaya ga Faɗuwa. Dawowar 'yan kai kaya ne da saka rana ta sake baje labarin cikin Fadawa a gidan. Kowa sai san barka da fatan saukar ta lafiya yake. Hauwa har da 'yan rawarta, shi dai Sharif tuni ya ma bar musu gidan. Sai yamma ya dawo suka fita sallah da su Daɗi. Bayan sun dawo ma tare da su ya ci abinci. Ya ƙara tattauna batun tafiyarsa da su. Da ƙarshe suka sako masa zancen matarsa fa. Nan za ta dawo da zama ko gidansu ne, tunda dama ba daɗin jikinta take ji ba. Don su ma labarin ciki har ya zo musu. A jiya zuciya ɗan sauke kansa a rasu ne, ya ce da dai ta yi zamanta kawai a can ɗin. Na yi magana da Khalil zai koma can, zai koma kwana can. Aisha da Anam sai su je su ma su taya ta zama tunda ba wani abu suke a nan ɗin ba. Abba da ke murmushi ce hakan ma yayi to. Allah ya baka sa'ar abin da zaka je domin sa, ya kuma dawo mana da kai lafiya. Da amin suka amsa shi da Daɗi, daga haka kuma suka ci gaba tattauna wasu batutuwan da ya shafe su da kuma tafiyar tasa. A nan bata san me ke faruwa akan komawarsu gidan Yaya Sharif ba sai washe gari. Dan bata wani bama maganarsa ta jiya muhimmanci ba. Ko da ta ji batun cikin Faɗuwa kuma bata ce komai ba. Ta dai saka albarka a sa ranar Mahir da aka ce wata 4. Da yamma ta dawo aiki, Mom ke sanar mata ta haɗa kayanta ita da Aisha za su je su taya matar Sharif zama kafin ya dawo. Cikin waro idanu da mamaki take duban Mom. Mom, ni kuma? Kin san fa yadda matar nan ta bi ta tsane ni. Ga Gwaggo da Momi da Mama a gefe. Anam duk na kawo ma abban ku irin wannan misalin, amma ya nuna min sun riga sun gama yanke hukunci. Kin ga sai ki bi umarninsu kawai. Allah ya kaɗe fitina. Iyayenmu ta masu saurare, a nan za mu dakata.